Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, watake.
Ah, ranki ya daɗe, baki zami ne?
Me kika gani?
Na ga kin shigo kicin ne kina aiki.
A'a, ni ce dai zan bakunci wasu.
Ta, bako mai ci da ɗan gari kenan. Ranki ya daɗe, to bari in taya ki mana.
A'a ba sai kin yi ba, wannan ai aiki na ne na musamman. In ku dan buɗe mu.
To ranki ya daɗe.
Fatima. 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 Ke me yasa kina gani na kwanta ina bacci na makara ko sallan asuba ban yi ba, me yasa baki tashe ni ba?
Ni ban san baka yi sallah ba, kuma ai baka ce in tashe ka ba.
Ce ki tashe ni ba. Zama mai waɗannan kayan suke a nan wurin?
To ga sanan dai a zaune, ina kake so su je?
Ina nake so su je? Ban fahimce ki ba, come again?
Ga sunan dai a zaune, ina kake so su je?
Akan me? Look, tsaya da Allah. Akan me yasa zaki bar su a nan gurin? While kin san saboda ke na sayo kaza, fruits da sauran abubuwan da na siyo saboda ke, sannan ki tafi ki bar su ki je gurin Hajiya ki raba dare. Na yi bacci kuma kika zo kika bar kayan inda na ajiye su a haka suke. Saboda me? Akan me yasa zaki je gurin Hajiya ki raba dare?
To in na zo ɗakin ma me zan yi maka?
Me zaki ba? Amma ai zaki sa Hajiya ta fahimci wani abu, ta yi zargi.
Ba wani zargin da za ta yi, ba abin da za ta fahimta. Ya zai ka je ka yi sallah.
Fatima, ina za a je miki wannan kayan?
Ina za a aje ko kuma wa za a ba ya ci?
Ke ba za ki ci ba?
A'a, na ƙoshi. Kuma dama ina so in faɗa maka kar ƙara siyo wani abu da sunana. Sabida ni ƙanwarka ce, bai kamata in dinga ɗaura maka nauyi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, Sa'ada, ke ce?
Ya na ga kin yi wani tiris, jikin ne ko kuma garin? Dubiya fa na zo.
Jikin dai, garin ai mun ban muku. To fa, dubiyan ne har da kayan abinci?
Eh to, dubiyar dai na zo, amma dai abincin na Ahmad ne, saboda favorite food ɗin shi ne. Na ga ana yi a gida, na ce bari na tsakuro na taho masa da shi.
Waɗannan abubuwan ki sa su a fridge kada su lalace. Ah, Sa'ada.
Ahmad.
To.
Kaga mutuniyar kirki, wai dubiya ta zo yi. Har da abinci ta taho da shi.
Okay.
Ahmad, ƙaraso mana. Tun kafin breakfast ɗinka ya zama lunch. La kaga, har da kifi ta yi kuma irin wanda kake so.
Kada ki bari ta ɓata miki kifinki a banza, ba ci take ba. In fact, in aka kawo mata abinci ma ba wani birge ta yake ba.
To kai fa?
Haba Sa'ada, duk gata na a gidan nan, ga matata ga Hajiya. A rasa wanda zai bani abinci in ci har sai kin wahala kanki kin yi girki kin kawo. Wannan dai da kika kawo mun gode ƙwarai, but don't bother yourself next time.
Kin ga karki damu. Ki yi ƙoƙari ai. Zo ki zauna, ki breakfast ɗinki.
Ki dai da kike ganin zaki iya zama ki ci, sai ki zauna ki ci. Amma mutumin da ya kai ki asibiti ya manto ki a can ya baro ki. Kika kasa ɗaukan mataki har kina da bakin magana?
To wai ai gani na yi kar a miki asarar kifinki. Shi yasa na gani gwamma in ci mishi tunda dai shi ba zai ci ba. Kin ga bai kamata ki tashi da sanyin safiya ki ba a ci ba.
Ina zani, ina zana je, wane ne zai karɓe ni, ko ina ne in je?
Ya na gare ki a ɓace haka?
Ina saƙon da na ce maka ka dawo min da shi cikin gidan nan.
Haka ne. Wallahi tallahi sai na je.
Kai kai! Ya na ganka a guje.
Iyali na an ce ta ce sayo wani abin haɗa girki. Wai Dahir Kori.
Babu abin da iyalinka ba za ta yi maka ba. Akwai masu kwaikwayon fasaha.
Yawwa.
Eh, suna yin kalolin robobin da kuma yanayin design din, amma ba ainihin Dashir Kori din ba ne. Kaga Dashir Kori.
Lallan tambaye ki?
Tambaye ni.
Wai a wace watan, wanne wata ne ma, kwana nawa ga wata ne, da wace shekara ma na aure ki?
Shekarar da aka buɗe kamfanin Dahir Kori da kuma watan da Dahir Kori ya fara fitowa.
Ashe ku mun daɗe da aure. Sai yau da safin izo mu. Haka ne. Har aje sayo Dahir Kori a baka zero kori.
Hattara, akwai wasu 'yan kama guri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ila.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima. Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Rana zafi, inuwa ƙuna, gida ma babu daɗi.
Hannunta yana da zaƙi, amma kuma ba za ka iya haihuwa da ita ba, why?
Wayyo wayyo ni ani Allah, wayyo wayyo. Ina zan sa kaina ne ni.
Wallahi Fatima za ki sani, wallahi za ki san ni kika gaya wannan magana.
Ya tallafe ni.
Yaro yaro ne.
Ya ceto ni. Allah sarki Allah ke da magani. Allah na kaiwa kukana.
Ni ce. Saninki.
Sannu Hajiya.
Zauna mu yi magana.
Ka ina cikin aiki ne yanzu.
Kar ki damu, a cikin minti sama da 5 za mu yi magana.
Okay.
Ya jikin naki?
I'm okay nan.
Ban samu magana da Ahmad ba, amma kuma mun samu dalilin haƙiƙanin damuwarsa.
Okay, masha Allah, amma ni ne ina ruwana a cikin wannan magana?
Eh, muna buƙatar taimakon ki ne.
Okay.
Cikin da Ahmad yake so ya zubar na matarsa ne, kuma ya cancanci ya zubar.
Eh?
Ai kya bari na dire ko? Cikin da ke jikin matarsa abnormal ne. Rashin zuwansa ya fi amfani. Kuma an so a nuna mata, amma abin ya gagara. Ta ƙi fahimta. To shi yasa Ahmad yake so ya bi ta bayan fage domin ya zubar da cikin.
Wayyo, amma tana da right ta sani because ita ce mai aihuwar.
Shi fa Ahmad ba haihuwar ba ce damuwarsa. Shi fa rayuwar matarsa ce a gabansa. Yana matuƙar son matarsa sosai. Kuma ana da tabbacin cewar 70% za a iya rasa rayuwarta a wajen haihuwar. Ban san wani hali Ahmad zai shiga ba idan ya rasa matarsa. Suna matuƙar son junansu.
Kai, amma har na ji ba daɗi.
Ni kaina damuwa ce ta hana ni bacci jiya.
Kai. To ni ta ya zan taimaka?
Shi wa Ahmad abin da ya nema tun farko.
Amma ba wata mafita sai wannan?
Wannan ita ce mafitar. Ba za mu so mu rasa ta ba.
To kuma me yasa ke ba za ki bashi da kanki ba tunda ɗan uwanki ne?
Ba zai yiwu ba ne. Ahmad mutum ne mai son ya magance matsalarsa da kan kansa, kuma yana mugun son privacy. Idan wanda bai buƙaci taimakonsa ba ya taimaka masa, sai ya jin kamar ya gaza. Duk da ban san yaya haɗuwarku ta kasance ba, amma har ya iya gaya miki damuwarsa, to lalle ya yarda da ke. Don Allah, ke ce kaɗai za ki iya ceton rayuwar matarsa. Ki kira shi a waya. Idan kun baki da lambarsa na baki.
Sai dai na ɗan bar wayata a ciki.
Zafi soyayya, zafi na soyayya, dama, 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 dama ban yo ba, dama ban san soyayya ba, dama ban taɓa soyayya ba. Soyayya zafi ne da ita, dama ni can ban faru ba. Ina zaniye, ina zanaje, wane ne zai karɓe ni, ko ina ne in je?
Na gane waye mana. Ina nan dai a hotel ɗin.
Rana zafi, inuwa ƙuna, gida ma
Oga, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Yawwa, na ce in baka canza shawara ba, abin nan da ka ce in kawo, in nemo maka.
Me kenan?
Maganin zub da cikin.
Oh, yawwa, thank you. Amma da Allah idan ta sha babu abin da zai same ta dai ko?
Gaskiya ban da tabbaci, amma.
Eh to, duk da na san cewa ba aikinki ba ne, amma dai ina son ɗan samu tabbaci ko yaya ne, saboda wacce za ta sha tana da muhimmanci a gurina, ba na so wani abu ya same ta.
Insha Allah ba abin da zai same ta. Kar ka damu.
Yawwa, nawa ne kika siya?
Za mu yi wannan magana anjima.
Okay, shikenan.
Okay, sir.
Na ce maka Messi, Messi a ƙwallon kafa dai na duniya dai na duniya, wallahi yaro na aljani ne.
Gaskiya ne, ai ya iya ya huta. Yauwa baba, dama ina so in ji daga bakin tsofaffi, tsakanin Messi da Maradona wa fi wani shahara ne?
Ba za ka ji shi baki na ba tunda ka kira ni baba. Ni na haife ka, ba ka jin shi baki na kuwa.
Shikenan. Shekarar jiya na je gun Usi mai aski, yana ta cigiyar ka.
Na me? Ani na bar zuwa wurin shi. Ya cika yawan surutu ne. Kamin ya kare ma aski duka ya tufa ma miyo kanka.
To ba wannan ba, daman wata budurwa ce ta zo neman ka. Shi yasa yake ta cigiyar ka.
Budurwa. Budurwa. Kai. Na san babu shakka Khadija ne uwan nacewa. Yariya kin nace sai na aure ki.
Ka ganta can.
Kasuwa.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Kullum na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sami alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi. Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akarmakallahu. Ai haƙuri mu saurare ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyar mu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakar su da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka haɗa da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan namba ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Jiri kusa kowane marhaban muke yi.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So Mu Zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam baka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo Mu Zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Hajiya! Hajiya! Hajiya, an ce kina nema na. Ashe ke ne.
A yau Allah ya kama ka. Wa zai neme ka in ba ni ba? Wa ke bin ka bashin abinci? Eh, yau she ka biya ni.
Wallahi Hajiya, munafunci aka yi mini. Munafunci aka yi mini wallahi.
Yau dai she ka biya ni kuɗi na, ba inda za ka she ka bani kuɗi.
Sake riga na. In baki sake rigan gaba bakin kuɗin ki fa. Wallahi bakin kuɗin ki. Sake ni mana. Walhamdulillahi, walhamdulillahi, amma Allah ya kawo ki. Don Allah ba ta tete gana. Ba ta tete gana, sake riga na. Sake riga na mana.
In aka biya na sake.
Ba ta tete gana. A 25, 25, kuɗin da 25 ne, ba ta 25, 25 ne, 25.
Ka yi sa'a da yau ina zan yi da kai nan.
Ke ba ki sa'a, wallahi ba wanda zai kare ci abincin ki kuma, ban zuwa wurin kuma. Amma
Yaushe kuka shiga cin bashin abinci?
Amma tun lokacin da na tattara arziki na, na tara ina so in ga inganci, in ga Fatima ta samu rayuwa ta ƙwarai. Amma kika butulce mini. Kika butulce mini, kika doke da kika kai can kika ba wani bare.
Mu na so wanga magana duka ya wuce ai.
Ina bai wucewa. Wanga magana bayan da za ya wuce. Kuma ban mantawa da shi. Amma aka zo aka yi miki munafunci, aka shirya miki munafunci daban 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 daban. Kai kuma kika ɗauki kika aiki da shi. Haba. Sai ka ce ni da ke ba yan uwan juna ba ne, amma baki kyauta ba. Eh, amma na ce ba ko kin kara mini 40 cedis ne canji shi in baki. Na gode, na gode. Ne canji na baki, ne canji na baki.
Fatima. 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 To ina Fatima ta shiga kenan? Assalamu alaikum. Hajiya, Lalla Fatima ba ta zo ta shigo nan ba?
Wa Fatima?
Eh.
Oho. Fatima sun fita da aboki.
Aboki ba?
Eh. Haka kawai sai a barta ta zauna. Ni na ce su fita su je su ɗan zagaya ta gagari. Wannan zaman kuncin da wannan zaman da take yi Bata ga komai ba, tana zaune tana cikin bakin ciki. Na ce ta je ta ɗan zazzagaya. Sannan sai ta ga gari ta sa dawo.
Amma Hajiya, aboki ina ya ga hankalin da zai fita da Fatima?
Haka ne. Shi mai hankalin ai ya zo ya ɗauke ta ya kai ta. Ko? Haka kawai. Ni ban gane wannan abin naka ba, Ahmad. Ban gane ba. Wannan wata irin soyayya ce, soyayya 'ya'yan raƙumi? Haba. Wa me kake yi ne haka?
Ina suka je ne to, Hajiya?
Ban sani ba.
Haba aboki, tun ɗazu fa ake kiranka a waya amma ka ki ɗagawa.
Eh, wani manaja ne a kamfanin mu wallahi. Dan bakin ciki ne, na shiryo harka ta fa mai kyau fa zan yi ba. Kawai ya rusa mu. Shi yasa ba zan ɗaga wayarsa ba, a rabu da shi kawai.
Wane kenan?
Wani manaja ne wallahi, na shiryo nasara fa zan karɓi manyan kuɗaɗe. Kawai da yake dan bakin ciki ne sai da ya rusa min ita.
Haba aboki, kada ka ce min kamfanin maganin sauran da ka fara yi ma aiki ya kun fara samun matsala da su.
A ba saɓani ba ne ba, kawai dai harka ce na shiryo ta, shi kuma yi mun bakin ciki, amma dai in Allah ya dama muna tunanin za mu dan eh, kin gane ai.
Duk wannan alƙawarkan da ka dinga min, duk wannan roman arzikin da kake gaya min za mu kwasa idan kai arziki. Amma a ce kuna samun irin wannan matsaltsala?
A baki da matsala, insha Allah za ma. Yanzu ma abin da nake so da ke shine ko ina so mu ɗauki hoto, saboda wata rana zaki iya nuna kin san ma mutane su ƙaryata, kin gane ai, saboda da zan zo fa in yi nasara fa. Ni na hango nasara ta a gaba zan kwashe Allah shikenan. Tunda ba kya so a hoton, zan tura miki hotuna na ta WhatsApp, saboda wata rana zaki iya cewa wannan gayan fa na san shi a matsiyacin sa, kin gane ai, kar ma wani abu ya zo ya faru. A wai yana ga fuskar ki kamar bata cikin walwala ne, me yake faruwa ne? Dole akwai abin da yake damun ki saboda ga fuskar ki nan ta nuna.
Babu abin da ke damuna.
Gaskiya akwai abin da yake damun ki saboda yanayin ki ya nuna kina cikin damuwa. Kada ki ɓoye min, antina.
In akwai abin da ke damuna ai zan faɗa maka.
Ina jin. Alo manaja, ya gai? Lafiya lau. Ka yau ba da lafiya, ba zan samu damar zuwa aikin nan ba. Dama ai abin da kake so kenan. Ranar ka cire dala 1,000 ka ce wai na fasa wani maganin sauro, sannan ka ƙara cire min dala 1,000 ka ce min wai eh wai na makara. To koma dai me dai can dan bakin ciki ka je ya karata, dama abin da kake so kenan, sai an jima. Kin gane, ba na son ganki a cikin damuwa ko kaɗan. Saboda wannan in ba maganin sa ne ba, ba za mu zauna lafiya da shi ba. Dan bakin ciki ne ba. Na shiryo harka ta mai kyau, za a bani wajen dala 50,000, amma sai dai rusa mun. Kai.
Ilimi na da daɗi.
Yara yara mi karatu.
Dan amfanin kanku duniya da lahira.
Ilimin yara ginuwar al'umma.
Nafisa, muke da shi yau?
Yau abin da muke da shi wani katon albishir na zo maka da shi, Uncle Umar.
Na uku in ji wannan wani albishir ne.
Ƙatoto ne fa.
Kai ma duk girmansa.
Amma fa za ka biya.
To me zai hana, ko nawa ne ba sai in biya ba? Kika duba shi shinkafa da wake irin babu irin balance diet a ciki haka. Amma in kika duba irin su kaza akwai su protein haka da su abubuwa.
To ai shi ma beans ɗin yana da wani protein a ciki.
Ana koya mana.
To ɗan rera min kaɗan.
Clap your hand for the yes master. 3, 4, 5.
Is she correct? Yes. Clap for her.
Ka taɓa zuwa makarantar boko?
Eh.
A wane lokaci kenan?
A lokacin da aka san bene.
Yau wato masha Allah. Kamar yadda kuke gani Hafsa.
Ilimin yara ginuwar al'umma daga Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Hannu sama, hannu sama, hannu sama, hannu sama.
Wallahi za a baka.
Ku faɗa nan da za ku bani kuɗi na. Kai, ku faɗa, ku faɗa.
Kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri.
Kai, kai. Ba ka bari ba ba ba. Bara in ƙona kowa da kowa a yi 50 1 2 3 4 kuɗi na 5. Faɗa. Faɗa.
Za a baka, za a baka.
Rana
Ya faɗa da baki ne na ji.
Rana ce wallahi.
Ku taimake da Allah ya taimake. Rana ce wallahi. Taimaka.
Wada kan wagalau, waga ɗau wada kau, wada kan wagalau, wada kan wagalau, wada kan wagalau, waga ɗau waga wa.
Babawo, shiri mai dogon zango.
Ke a Najeriya kike fa, ban san hauka. Duk abin da za a yi a Najeriya, ɗan Najeriya yana da kalamai sun fi guda dubu miliyan waɗanda zai nemo kansa kuɗi. Kamar yadda kuma masu neman kuɗin suke da hanyoyi da yawa da za su je su nemo kuɗi. Ni tsoron ki nake ji, ko kuma bayan dafa, ɗauko, kawo, ɗebo ruwa, kawo, ɗaukan ni goya ni. Akwai wata magana bayan wannan.
Babawo ya haukace.
Ya haukace kuma?
Kai kai, alhamdulillah.
Kai, idan maganin bera ne a ciki kuma ba.
Yara ta wuyanka.
Dan da ya mutu ko bahi ne gwaran ciwo.
Kai kalla, wannan rashin lafiya ta gaba ta duba mun wallahi. Ta sa na wani hali wallahi.
Ka buƙata da hankalinka kan za a ɗau 5,000 a baka.
Ya rasu! Da kuɗin na? Wannan ai ba kai ka mutu ba, ni na mutu.
Wallahi.
Shikenan ya mutu da kuɗin yaro na gado.
In dai fa ina raye, I promise to Nigeria my country, ba wanda ya sai ci hakkin ku.
Billahi la ilaha illa ko mun da shi aka yi a koyi ya ba da kuɗi na wallahi.
To za mu ɗauki gawar, za mu kai ma ita gidanka mu aje ta. Lokacin da Allah ya hore mana 100,000 sai mu zo mu karɓi gawar ta.
Ga gado garanti, hawa a ƙasa zan ja ga wannan wallahi.
Ya haƙuri, dan Allah baba ka bari. Dan Allah baba, baba. Baba ka bari.
Inna anzalnahu kafa 1446.
Kalla.
Yau za a tafi kuwa?
Za ta mana.
To yaushe aka gama addu'a za a tafi ko kwarto yarinya za a tafi?
Sai kake da buƙata.
Hanya, hanya.
Gatanan ka samu.
Yanzu me kake so a yi?
Ni aski.
Babawo, shirin barkwanci domin dariya da nishaɗi. A duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ke? Ruwan sanyi ke shafa Fatima. Ina kuka je?
Allah, ga bebi na ba ta da kowa sai kai sai ni. Ya Allah ka kula min da ita.
Fatima, ki yafe mu. Idan har na bari maka haifi yarinyar nan, to tabbas da ke da ita dukkan ku sai kun tsane ni.
Ki tsaya mana da Allah, ina jiran ki kuma kin zo za ki wani wuce da Allah.
Aboki?
Ya aka yi? Kina ji na? Dama ina so in gaya miki wata magana ne. Ina so ki buɗe mic ɗinki ki ji ni sosai. Saboda maganar za ta amfane ki. Ko guda ɗaya bana so ki missing ɗinta. Kina ji ko? Na ji an ce kina ta wani kai kawo da ke na mamana.
Akan auren Yaya Ahmad da Fatima. Na
Ba gaskiya ba ne.
To kina ji na? Ko ma dai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ina so ki buɗe kunne ki ji ni da kyau. Na rantse da ƙudurar Allah, na rantse da zatin Allah. Idan wani abu ya faru da Fatima ko abin da yake cikinta, wallahi ba za ta yi miki da kyau ba. Sai na jaza miki masifar da ba kya tunani. Saboda haka ki kiyaye. Eh, ki kiyaye mana. Ha.
Baba Tala, kina ji na? Yanzun nan aboki ya bar nan gurin. Domin ya zo ya mun wani akan ya san duk abin da yake faruwa. Ya san duk kulle-kullen da muke wa Fatima da Ahmad. Baba Tala, babu abin da ya mun. Kina ji? Mu dai kiyaye, mu kula.
Glucose ne ga shi ki sha.
Ni na ce maka ina da buƙatar shi?
To ai ba sai kin ce kina buƙata ba ai. Kuma wai me yake faruwa ne in these days sai in ga kina yawan kyara ta haka?
Ahmad, shikenan na sha. Ba sai mun tsaya muna tashin tashinin magana ba.
To, Allah sa dai kada ya cutar da ita.
Wayo cikina!
Fatima.
Wayo ummana!
Fatima, yaya? Tashi, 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 tashi mu je asibiti.
Ka bar shi kawai. Wayo cikina!
Ya cikin kina ciwon jini, mu je asibiti ki ce a bar shi. Tashi, tashi da Allah.
Wayo cikina! Wayo! Wayo cikina! Wayo cikina! Wayo cikina!
Sannu.
Wayo cikina! Wayo cikina!
Sannu.
Wayo cikina! Cikina!
Na kashe ta. Fatima.
Fatake.
Fatake.